Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran rana, farko ga kanin su. Wata babbar kotun tarayya a wato wata babbar kotun jihar Kano ta jingine hukuncin akan haƙƙin ƙananan hukumomi da aka hana bankin CBN riƙewa na ƙananan hukumomi 44. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauka a ƙasar Faransa a ziyarar aiki ta kwanaki 3 da ya kai tare da mai ɗakinsa da wasu 'yan rakiyarsa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya EFCC za ta sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a gaban kotu. A daidai lokacin da hukumar kula da muhalli a jihar Legas ta rufe wuraren mashaya da otal-otal bisa karya dokokin hukumar da suke yi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Alhamis 26 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauka a ƙasar Faransa a ziyarar kwanaki 3 da ya tafi domin ganawa da shugaban ƙasar. Tinubu tare da mai ɗakin sa Sanata Oluremi Tinubu da sauran 'yan tawagarsa sun sauka a yammacin jiya Laraba. Ziyarar dai za ta mayar da hankali ne kan abubuwan da suka shafi tattalin arziki, al'adu, noma da tsaro, ilimi, lafiya da kuma ɓangaren matasa da makamashi. Hadimin shugaban ƙasa Bola Tinubu Bayo Onanuga ya sanar cewar mai ɗakin shugaba Oluremi Tinubu za ta gana da mai ɗakin shugaban ƙasar Faransa a yau Alhamis. Shugabannin dai za su tattauna lamarin da ya shafi siyasa da kuma ma'adanai da zuba hannun jari, sai kasuwanci tsakanin Najeriya da Faransa. Shugaba Tinubu zai dawo Najeriya bayan shafe kwanaki 3 a ziyarar da ya tafi. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC a Najeriya ta ce wato na shirin sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja yau Alhamis. Za a gurfanar da Yahaya Bello a gaban babbar kotun tarayya ƙarƙashin mai shari'a Justice Emeka White bisa tuhuma 19 da ake yi a kansa. Justice Emeka White dai shine ya baiwa hukumar umarni domin kamo Yahaya Bello a ranar 17 ga watan Afrilu bayan gaza gurfana a gabansa. Yayin da hukumar ta nufi kama Yahaya Bello a gidansa da ke Abuja ne kuma a lokacin ne ake zargin gwamnan jihar Kogi Usman Ododo ya yi masa rigar kariya tare da guduwa da shi. Idan za a iya tunawa dai, a jiya Laraba wata babbar kotun tarayya ta baiwa hukumar EFCC damar ci gaba da tsare Yahaya Bello har zuwa ranar 10 ga watan Disamba. A yau Alhamis ake sa ran hukumar za ta sake gurfanar da shi a gaban babbar kotun da a baya ya ƙi bin umarninta, wato kuma ta bayar da umarni a kamo shi bayan ƙin gurfana da ya yi a gabanta. Rundunar sojin saman Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda 20 tare da ƙwato makamai a jihar Borno. Rundunar a wani hari da suka kai sun hallaka 'yan ta'addan da dama tare da ƙwato babura sama da 20. Hakan ya faru bayan hare-hare da suka kai guda biyu a ranar 25 ga watan Nuwamba da muke ciki. An kai hari yankin Kukawa da ke Borno bayan da jami'an ƙarƙashin Operation Haɗin Kai suka kai harin. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun sojin Air Commodore Olusola Akinboyewa ya fitar. Ya ce sun lalata wata maɓoyar yaƙi ta wato sun lalata wata motar yaƙi ta mayaƙan. Ya ƙara da cewa bayan harin da suka kai akan motar yaƙin sun kuma samu kiran gaggawa kan wasu 'yan bindiga da ke ƙoƙarin kai hari haye kan babura, kuma inda suka yi gaggawar kai ɗauki wajen. Ya ce sun yi gaggawar kai ɗaukin tare da kashe wasu da wato Wasu da dama, yayin da wasu suka bar baburansu sama da 20. A cewarsa, sun gudu ɗauke da raunin harbin bindiga a jikinsu. Ya ce za su ci gaba da tabbatar da aikin tsaro a Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV da agogon mu ke cewa ƙarfe 12 da mintuna 13. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Daɓai. A Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 16 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Babbar kotun jihar Kano ta jingine hukuncin da za ta yi kan ƙarar da aka shigar gabanta dangane da haƙƙin ƙananan hukumomin jihar. Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa a jihar ne suka shigar da Babban Bankin Najeriya CBN da wasu masu riƙe da kuɗa, wato masu damar riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi da aka yi. Idan za a iya tunawa dai, kotun a ranar 6 ga watan Nuwamba da muke ciki ne dai ta dakatar da bankin CBN da babban akanta na ƙasa daga riƙe haƙƙoƙin ƙananan hukumomi 44 na jihar. Bashir Yusuf Muhammad shi ne ya shigar da ƙarar a madadin shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin da wasu. An shigar da ƙarar ne tare da buƙatar kotun ta hana bankin CBN da sauran waɗanda ke da ruwa da tsaki a kan kuɗin ƙananan hukumomin riƙewa ko jinkirin kafin biyan kuɗaɗen. Daga cikin kuɗaɗen da wato daga cikin waɗanda aka yi ƙarar har da bankunan 'yan kasuwa. Sai dai lauyan CBN ya buƙaci da kotun ta yi watsi da ƙarar da aka yi a kan su tare da cire sunan bankin daga waɗanda ake ƙara, duba ga hujjojin da suke da shi. Daga ciki akwai gaza gabatar da hujjoji a kan bankin. Mai shari'a Ibrahim Musa Muhammad ya ɗage zaman kotun. Ya ce za a sanar da ranar da za a ci gaba Da shari'ar a nan gaba tare da yanke hukuncin. Hukumar kula da muhalli a jihar Legas ta rufe wasu coci-coci da otal-otal da mashaya bisa gaza bin dokokin hukumar. An rufe wuraren, ciki har da sauran wuraren kasuwanci a yankunan Mushin, Amuwo Odofin da Okota Isola. Wannan na daga cikin matakin da hukumar ke ɗauka bisa hayaniya da suke damun mazauna yankunan. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Alhamis. A cewar ta, sun rufe wuraren ne bisa gaza bin dokokin da hukumar ke da su. Shugaban hukumar, Dr. Babatunde Ajayi, ya ce hukumar za ta wato ba za ta lamunci karya doka da shiga haƙƙin mutane da wasu ke yi a jihar ba. Daga cikin abin da za su yi yaƙi da shi har da batun damun mutane da ƙara a wurare daban-daban a faɗin jihar.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
To duka duka da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Ni da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu wuni lafiya.